Ma'ana duk hadithin da ya zo akan cewa babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba, al-Imamu Ahmad yana ganin cewa hadithin bai tabbata ba. Wannan magana ta al-Imamu Ahmad rahimahullah ba tana korewa ambaton Allah ba ne. A'a, shi hadithin ba cewa la wudu'a, babu alwala. An fahimta ko? To wannan shine abin da al-Imamu Ahmad ibn Hanbal yake cewa cikin wannan kan ba abin da ya tabbata. Malamai suna da saɓani akan ingancin wannan hadithin tun da har kuma yau. Da ga cewa malamai suna saɓani a kansa. La'alla yana daga cikin fikihun malamai da yasa suka ɗauke shi suka yi aiki da shi, amma sai suka ce ba farilla ba ne. Domin in mun ɗauki lafazin wannan hadisin zahirinsa muka yi aiki da shi a haka, zai zama cewa bismillah a farkon alwala miye farilla ne, wajibi ne, tunda an ce babu alwala ga wanda bai ce bismillah ba. Cewa babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah ba, shi kansa ma'anarsa tana da yawa. Shin ana nufin wanda bai ce bismillah a farkon alwala ba, ko wanda kwata-kwata alwalarsa bai ambaci sunan Allah ba? Domin ka iya ambatan sunan Allah ba sai a farko ba. Wanda bai ce bismillahi ba da ya gama alwala, in ya je ƙarshe ba zai ambaci sunan Allah ba? Akwai zikirin da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kamar me? Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. In mutum ya faɗa haka bai ambaci Allah ba, ya ce Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin, bai ambaci Allah ba, ya ambata. To kaga cewa bismillahi ba shine kadai ambaton Allah ba. Addu'a da zaka yi a ƙarshe shi ma ambaton Allah subhanahu wataala ne. Da haka zai iya wadatar da kai daga cewa bismillahi. A taƙaice malamai sun yi saɓani sosai akan wannan hadisi cewa shin ya inganta a ce bismillahi a farkon alwala ko bai inganta ba. Amma dai cewa babu alwala, ko da hadisin ya inganta, ba manufar cewa rushe alwalar ba ne gaba ɗaya. A la wudu'a kamilatan liman lam yadhkur isma Allah ta'ala, wato mutum ba zai samu cikakken lada ba, ya rage ladansa kenan. Wanda bai ce bismillah ba ya samu mai raguwa a cikin ladansa, amma dai alwalarsa ta yi.